Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
To kusan abin da zan ce, ni ma dai yau na tashi ake tura min wannan abu.
Ba murya.
Ina ji kamar hatsaniya ce ta tsarki tsakanin Ali Artwork da wani mazaje.
Na'am.
So kamar shi an ba su kuɗi, shi ya riƙe. So a ciki sai yake ɗan misali da shi ma wataran ya je, kamar na kira shi wani taro, kuma taron da na kira shi an ba da miliyan 25, sai na ba shi 50,000. So kuma wanda kai ba gaskiya ba ne ba. To da na ji da ya ji an tura min saƙon, na ji sai na tura masa, na ce mai isa za ka kama sunana a cikin magana kuna yi maganar da ka san ba haka ba ne ba, ni ba ne a ciki. Sai na ce ka daina. To ina ji ko zuciya ce ta ebe shi, sai ya ta wasu irin maganganu haka. So a bidiyon na ji lokacin da ya turo min a audio kai, ka san ni a ɗabi'ata na fi yin voice note. Yawwa, ban fiye ko za mu yi magana da mutum za ga yawanci ban fiye tsaya an tafin ba, kawai zan ma voice note. To da na tura ma wannan voice note ɗin, sai shi ya tura wa wancan wanda suka yi. Ashe ya tura masa irin kaman cin fuska haka dai da yawa shi Nasiru Yusuf Gawuna, wanda kuma ni ban ji daɗinsa ba, tunda mutum ka je ya karrama ka har ya maka alheri, so sai ka dawo kuma sai ka zage shi, in ka ce ka ci kuɗin sa, dama kuɗin ka ne, kuɗin ƙasa ne. Sai na ce masa ba haka ake ba, abin da za ka ci ka gode wa Allah. Na ce in baka gode wa Allah ba, ai bai kamata a ce ka gaggaya masa magana ba. Na ce ko ɓarawo ne ki sato kuɗi ya baka, abin da ya kamata ka yi ka ce kai wannan yana so na sin saboda ya ban kuɗi har sai ya sato. Sai dai kai tunda musulmi ne kai nagari, sai ka ce to abin da nake so da kai, sata ba kyau, ka daina sata kuɗin mutane in dan ka bani ne. To wannan magana ina ga da neman sa nasiha sai ta yi provoking ɗinsa, sai ya turo min wani voice wanda na ji kamar ya sa shi, an sa shi shi ma a social media, inda yake cewa kamar ya ɗau wasu maganganun, wasu shawarar, wasu bai ɗauka ba. So ban san me aka yi masa ba gaskiya yake wannan magana. Kawai dai abin da bai kyauta ba, da kuma bana tunanin zan ƙyale shi. So yadda da kai in tura maka muryata mu yi magana da kai kuma ka ɗauko ta ka fita da ita waje. Kaga ya zama cin amana kenan.
Idan ka ce ba za ka ƙyale shi ba, wannan yana nufin kenan za ka ɗau mataki a kansa na shari'a?
A'a, dole ne mana. Ai da ka ci min amana ai gara ka zage ni ko?
Shi mazaje ɗin kenan ko kuma shi Maɗagwal?
A'a, ai ni ba na mazaje ne magana ba, da Maɗagwal mazaje ban da number sa.
Yawwa.
Shi Maɗagwal ne nake da number sa, kuma shi na ji ya kama sunana yana misali da ni a inda ba haka ba ne. Ka gani?
To ainihi menene ya faru a gurin da kuka je gurin shi Nasiru Gawuna? Menene ya faru wanda watakila za a faɗakar da mutane?
A'a, ba ni ne na je wajen Nasiru Gawuna ba, ka gani?
Eh.
Shi da wancan ne suka je wajen Nasiru Gawuna, shi da mazaje. To da suka je wajen Nasiru Gawuna, a yadda na ji a maganar tasu, sai suka samo kuɗi miliyan 1. Sai shi Maɗagwal sai ya ƙi ba shi wancan, a yanda suke cewa a audio in kaji. To da ya ƙi bashi, to a cikin audio sun yi recording yana gaya masa cewar shi ya yi kirki ma, ya ce kakkare nan hankali. Yake faɗa yana cewa Naziru Sarkin Waƙa fa da ya ɗauke ni muka je taron shugaban ƙasa 50,000 ya ban fa, kuma an ce miliyan 25 aka karɓo. Ka gane?
Eh.
So wannan da na ji ni kuma na san ƙarya ne, kuma tun da na ga sun yi rikodin na san wannan rikodin ɗin zai fita. Sai na ce masa to kaga wannan rikodin ɗin gashi kayi ya fito. Sai na tura ma Ɗagwal ɗin, ka gane?
Eh, sai baka amsa kuka ci gaba da magana.
Da ya tura masa sai nake ce masa me isa za ka kira sunana a inda ƙarya kake, yaushe muka je da kai aka bani kuɗi har miliyan 25. Ka gane?
Eh.
Wancan kes ɗinsu na zuwa wajen Nasiru Yusuf Gawuna ba ni a ciki. Yauwa, ba ni wanda yake yi da na yi masa magana ne ya isa zai mentioning sunana a inda ba gaskiya ba ne. Ka fahimce ni?
Eh, na gane. To shine sai kai masa nasiha cewa bai kamata ya riƙa yi ba.
To shi ne sai Eh, sai na ce bai kamata ka dinka mentioning sunana a inda ba haka ake ba, ba gaskiya ka faɗa ba, ka gane? To da shi kuma da na tuttura masa wannan ɗin, sai ya ƙara biyo ni da magana. Ka gane?
Eh, a voice note.
Yau sai ya ɗauko kuma voice note ɗin sai ya fito da shi.
Amma wasu sun yi maganar kamar a cikin maganganun an ji kamar kana sukar tafiyar Gawuna ta takarar gwamna, meye matsayinka a kai?
A yau sai na soke tafiyar Nasiru Yusuf Gawuna? Dan ni aminci ne a tsakanina da Nasiru Yusuf Gawuna, ya zan soki tafiyarsa? Babu wanda ya ji na soki tafiyar Nasiru Yusuf Gawuna.
Watakila zai zama kamar ko a cikin maganganun ne suka yanke wani abin suka saki wani abin kenan.
To ai kwata-kwata ban yi magana da ya kamata ma a yanke ba. Ban yi irin wannan magana ba.
A ƙarshe
Akwai odiyon da na tura masa shi Maɗagwal ɗin, ina ji zan tura maka wanda na tura masa akan maganar. Kai ba wannan ma ba zai yiwu ba, zan turo ma dai za ka ji.
To ba matsala sarki. A ƙarshe yanzu ka ɗau mataki, za ka ɗau matakin shari'a kenan akan shi Maɗagwal?
A dole ne a yi. In baka in tura ma magana ka fito da ita, kuma na san kai ka fito da ita. Dole in dai da wani hukunci wanda ya kamata kotu ta yi ma, dole za ta yi maka shi. Wannan a rubuce yake insha Allah.
Sarki, na ji maganganun da kai kuma na gode, na ji daɗi. Allah ya saka da alkhairi. Da shawarwarin da ka bani na ji daɗi, wasu na ɗauka, wasu kuma gaskiya ba zan ɗauke su ba. So abin da nake so ka gane a nan, ni lokacin da zan gode wa Allah ba zan yi shawara da kai ba, ba za kuma ka san na gode wa Allah ko ban gode masa ba. Kullum ta rayuwa a godiyar Ubangiji na nake, shi yasa idan wannan hanyar ta kulle mun, wata ce za ta buɗe mun. Gawuna ba Allah ba ne, kai ma ba Allah ba ne. Ina zuwa, zan kira ka, zan kira ka Ale Ɗahir, ina wani abu ne. Yawwa. Gawuna ba Allah ba ne, ba kuma manzan Allah ba ne. Kai ma ba Allah ba ne, ba manzan Allah ba ne, bawan Allah ne. Dukanmu bayan Allah ne, ni ma bawan Allah ne. Amma ni ina so ka gane wani abu. Bambanci na da mutane abu ɗaya ne, adalci. A rayuwata ta duniya, in na maka adalci, ka san na maka adalci. In ban maka adalci ba, dan ka je ka ce ban maka adalci ba, wallahi ni ko a jikina ba zai dame ni ba. So ni bari ka jin gaya maka wani abu. Rankatakaf 'yan siyasan nan, ku dan ba ku san yadda na shiga jikinsu ba, na yadda na yi mu'amala rayuwa ta haɗa mu ba. Saboda haka ni babu wani ɗan siyasa, bari ka jin gaya ma, duk Najeriya da ya isa ya mun wani kwarjini ko ya nuna mun wani iko ko ya yi tunanin wai in na rabu da shi na wulaƙanta, ƙarya ne. Allah ne ke ba kowa, kuma Allah ne zai ci gaba da bamu, kuma Allah shi da muka dogara da shi shine gatanmu. Kuma idan mun je wajen ka ka bamu, ba kai ka bamu ba, Allah nan shi ya bamu. Saboda haka lokacin da za mu tashi tsakiyar dare mu masa godiya, mu kuma gode, mu yi jinjina, mun yi, kai ma kuma za mu yi ma. Kuma yanzu wannan aikin da Gawuna da ya bayar a yi ɗin nan, ba wai na ce ba zan yi ba ne, bari ka jin gaya ma. Abin da ya sa shi gayan ne na ce ba zan yi da shi ba. Saboda haka in yana da wani bakin, ai ina bashi wani tactics ne da zai je amfani da shi ya ɓata min suna. To gwara in gaya masa, in ma zai ɗauki odiyon ne ya sa a social media ya faɗa mutane ya ce daga bakina ni na faɗa, fine. And so what idan Gawuna ya ce ba zai ƙara aiki da ni ba, who is she? Bawan Allah ne, kuma ban raina abin baiwar da Allah ya bashi ba. Amma wani mutum ba zai zo haka kurin ban ci kuɗinka ba, ba aikin muka yi ba. Yau inda na ja shi mun yi wani aiki na Gawuna, something na Gawuna da shi ko wani abu, hoton ma da muka yi da su har yanzu ko posting ɗinsa ban ba, ko posting ban yi ba, saboda kan ma su tunanin wani abu. So sai me? Sai me? Ni babu ruwana sarki, ina ganin mutuncinka matuƙa gaya. Saboda me? Ni duk abin da mutumin da zai kwatanta adalci a rayuwarsa ta duniya, to za mu zauna inuwa ɗaya da shi. Duk mutumin kuma da zai ce ya ɗauki hanyar ya ma rashin adalci, to Ni ba zan bari ba. Yawwa, na jijji duk ayoyin da ka jajja min da maganganun da kai min, akwai abubuwan da ka faɗa tabbas haka suke. Akwai abubuwa, amma a yanayin da muka shiga yanzu da zamanin da muke kai na yanzu, ba zamani ba ne da za ka tsaya ka saurara duk wani shege. Duk ɗan kutumar uban da ya ce zai raina min hankali, Allah yana cikin dimbabarsa, kowaye kowaye. Allah na dogara da shi. Kuma ni ko ka yabe ni ko ka zage ni ko ka ce ni mutumin kirki ne ko ka ce ni na banza ne, I don't care. Saboda ni na san waye ne a gurin mahalicci na, kuma ni na san wa na riƙe Allah yake tafi da al'amurana. Saboda haka babu wani dalili da wani mutum zai zo ya ce wai dan na bar shi ko bana mu'amala da shi rayuwa na za ta ƙare, dan mutunci na zai zube, daga nan shi kenan ya daina ce me. In ya rabu da ni mutum 1000 za su so ni. Kuma da kuke mawaƙa yau ku yi wa yabi wancan a ce wane kaza waye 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 waye. In duk yanzu a dai Najeriya yanzu babu mai lalacewar Rarara, amma duk mawaƙa ya fi su kuɗi. Ya zagi wancan ya koma gurin wannan, ya rasa masoya, ya rasa wanda za su yi hulɗa da shi su ba shi kuɗi, baya samun kuɗi, manya-manyan kuɗi ma. A kan mawaƙan Kannywood yanzu akwai mai samun miliyoyin kuɗin da Rarara yake samu, akwai mai kadara a ƙasa ma irin shi. So ita rayuwa da kake gani, in ka riƙe Allah ka riƙe ma'aikin Allah, to ka gama da kowa wallahi. In kuma ka ce wai zan san zuciya za ka sa da san rai, kawai a dinga fakewa da addini ana lalata abubuwa, haka Allah ya ce a yi. Malamai kawai sai su zo wani zubin ai ta jawo wasu hadisai na bogi kawai ana bugar da mutane. So Allah da ya halicce mu cewa ya yi amfana daga cikin junanmu. Dan me ni za ka zo ka cuce ni kuma ka ce in yi shiru rabu da kai, ko kuma mu haɗa mu'amala ta amana ko ta gaskiya waye da sauransu? Ai ba haka ake yi ba. So ni abin da nake so ka gane, ina ganin mutuncinka, ina ganin ƙimarka, kuma zan ci gaba da gani har abada in har ka so hakan. Amma maganar wai wani zai ce min kaza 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 kaza, ya yanzu ni bari ka jin gaya ma wani abu, yana ɗan raina tauhidinka, sai na ɗan raina tauhidinka. Saboda a rayuwa bari ka jin gaya ma, kar ka taɓa ji a ranka wai wani ne zai sa kai kuɗi ko kai arziki. Yanzu da Allah ya baka rufin asiri, wayanka ne ya baka, ko dabarar ka ce, ko fin wani kai, ba wanda duk duniya bari ka jin gaya ma, babu wanda ya fi wani a gurin Allah sai wanda ya fi ka tsoron Allah. In ka zama na kana da tsoron Allah, to kai ka fi kowa daraja da mutunci a gurin Allah. Amma in za ka zo ka furta magana a bakinka, zuciyarka kuma ba haka take ba, ba a haka abin yake ba, to ka samu matsala. Shi yasa ranar gobe kiyama da yawa wasu malamai da Allah sai ya hukunta su. Da yawa akwai waɗanda su kafi su imani ma, kana ganin malamai ne, kafi su imani, kafi su komai, amma kai baka sani ba ma, sai ka je gaban Allah tukunna zaka ga yadda Allah zai kamu musu kalala, kamun kazar kuku, saboda sun sani sun take sani. Saboda haka ni ban ƙi shawarar ka ba, ka faɗa min wani wajen, ka faɗi min gaskiya, wani wajen kuma gaskiyan magana ba zan tafi a wannan layin ba, dan ba layi na ba kenan. Layi na shine na adalci, gaskiya da riƙon amana. Kuma in na maka adalci, ni ban isa in iya kaso daidai ba. Duk abin da inda suna da tauhidi, ko ma waye ne yana da tauhidi, an samu abu ko eh. Yanzu da muka je aka samu abin nan na PDP da muka je da ku aka samu wannan abu, ni na tabbatar 50,000 ɗin nan ita Allah ya tsaga rabona ce, ita zan samu. To duk yanda na kai ga hankoro ma in yi wani abu a kai, me yasa ka ji na yi shiru? In fito in yi wani magana mana, ka ji na yi magana, ka ji na ce wani abu? Amma na riga na yi imani wannan shine rabona da Allah ya wa tsaga a cikin wannan sabgar. Saboda haka idan na ɗan yi magana na ce yaya yaya, in an mun adalci an ƙara mun ina so, in ba a mun ba kuma zan ce to shikenan babu wani abu, mu haɗu a gaba. Wannan shine kawai matsayin da na tsaya a kanta. Kuma in ba za ka kula ba, in za ka kula na maka kara har nake ce maka in dai har kai ne za ka ce kaza, to zan iya haƙuri saboda ka mun wani abu da ba zan manta da shi ba. Amma in bancin kai Ce duk gurin babu wanda zai tsayar da ni ma ban ci uwatar ba wallahi. Kawai a rayuwa in ka ga wani abubuwan suna faruwa ne a duniya saboda mutane sun ƙi su hankali su san ma waye Allah. An rikita duniya da wasu ƙarerayi ana yi wa annabi ƙazafi, wanda sai ranar gobe kiyama mutane da yawa za su sha mamaki. Saboda haka ni yanda kowa yake bawan Allah, ni ma bawan Allah ne, amma kowa halinsa daban. Ni dai irin nawa halin na haɗu da mutane sai a hankali, amma na san ba za a rasa wayanda ma suka fi ni ba, suka dame ni, suka shanye ba. Amma ni gaskiya a kanta nake, kuma babu wani wanda ya isa ya ce min wani ƙala. Ni ba kuɗin wani na ci ba, ba ce masa ne a wane ka mana aiki ba zan biya ka ba, ba zan yi ma waye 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 ba. Ko Gawunan yanzu in ya je ya tura masa, ko ya je ya yi publicizing, ya je ya faɗa ya ce kaza kaza, sai me? Sai me? I don't care. In Gawuna ya ga dama ya hulɗa da ni, in bai ga dama ba ya nemi wani ya hulɗa da shi. Ni kaɗai ne mutum? Shi ma idan ba zai harka da ni ba, akwai wasu kuma suna nan sona suke, suna son kuma in yi harka da su. Saboda haka haka duniya take, faɗi ne da ita. In wani ya ƙi ka, wani lokacin shi zai fara son ka ba. Haka Allah ya halicce mu. Amma tauhidi, bari ka jin gaya maka, shine ka fifita Allah fiye da kowa. Ka ji cewar Allah shi yake komai kuma shi ne zai ma. Amma ka daina wani laɓewa kana cewa wani wai wai in yanzu wane ya ji, to ya ji mana. Ubana ne shi, ko shi ya kawo ni duniya, shi ya haliccan. Wannan shi ne kawai. Ba na tunanin wai mazaje idan ya je ya yaɗa abin nan ko ya je ya yi wani abu zai taɓa wani abu daga cikin baiwa darajar da Allah ya bani. Ba na tunani. Ɗan abu ne na ɗan lokaci kaɗan. An yi wanda ya fito ya duniya ma ya yi zikidar, kowa ya ga tsuliyarsa a waje. Yau ina yake? Ina maganar take? An yi wacce ta yi bulufin ma a musulmai, kuma ta zo ta yi aure, yau ina maganar take? An yi wanda ya sata ma aka gan shi ƙiri-ƙiri ga yana satar kuɗaɗen al'umma, kuma yanzu ina magana take? Komai na duniya bari ka jin gaya ma, yana zuwa yana wucewa, yana zuwa ne yana wucewa. Babu abin da baya karewa a duniya irin tsoron Allah. Shi kuma tsoron Allah a cikin zuciya yake, sannan kuma tsakanin bawa ne da mahaliccin shi. Ni ban isa in ce na fi ka tsoron Allah ba, kamar yadda kai ma baka isa ka ce ka fi ni tsoron Allah ba. Amma ina kwatanta daidai ga gwargwado, ina yin abin da Allah ya hore min na daga iya abin da na sani ko Allah ya sanar da ni. Saboda haka ni babu ruwana da wani magana wani waye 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 waye. Girma kawai shine ka riƙe mutuncinka da riƙe nawa. Harka arziki in ta zo in neme ka, kai ma in harka arziki ta zo ka neme ni. That is, ina yin abubuwa na ne. Lokacin da muka zo yanzu aka zo aka yi wannan zuwa gurin Matawallen nan, ba ka je ka ga Dodo ba. Zuwa ne gurinsa ba na bayyana ka a matsayin mutumin kirki. Baka sani ba, ba hakan idonka ne ba, ba kuma zuwa ne na gaya maka ba. Ce ya kamata harkar nan kaza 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 kaza. Bayan na je na fara ganinsa, ni na fara ganinsa. Na kuma yi ma, kai ma aka turo kuɗin da tare ma aka ce mu taho. Ka ce kai matsala da larura ba a gaya maka da wuri ba, saboda haka a ƙara baka wani lokacin. Ka ce eh ba damuwa, ya kamata a baka full time ka zo. Muka zo ka je kai harkokin gabanka. Ni duk abin da na je na gaya maka, kai duk abin da ka je kai ka gaya mun ban sani ba, kuma I don't care, ban damu ba. Da za ka tafi ma ban san za ka tafi ba, sai da na zo ranar zan sauka daga jirgi, zan wannan aka ce min ai yanzu nan aka ga Naziru mutumin ka yanzu nan zai hau jirgi ya tafi Abuja, kun yi kilashin. Na ce eh wallahi. Da Allah da Annabi mu tsaya mu gina rayuwa, mu gina mu'amala. Ban fi ka ba, baka fi ni ba. Amma ina mutunta kowa ne saboda ban san darajar da Allah ya maka ba, baka san darajar da Allah ya maka ba, baka san baiwar da Allah ya mun ba, ban san baiwar da Allah ya maka ba.
A duk sabgan nan a yi ta a buɗe, ni ba na harka da nuku-nuku ko munafunci ko wani ƙananan maganganu. Magana ce a buɗe nake yin ta. Na yi je na maka kamfen, na yi komai. Abin da ka samu Matawalle ya baka ban sani ba, ban kuma so in sani ba, sannan ban ce ka ban wani abu ba. Kamar yadda ka yi min hanya ni ma na samu, baka ce in baka ba, ban ce ka, baka ce ka damu da wannan ba. To ni ina son rayuwa a rayuwa, bari ka jin gaya maka wani abu. Shi rayuwa ko adalcin abu shine a bar kaza kawai a cikin gashinta. Amma idan tona tona ba za a yi ta tonowa ba, abubuwa ba za su yi daɗi ba. So ni ba na son harkar wai tona tona wai ko mu zo mu ta wani wannan. Gaskiya ce, duk inda na yi kuskure ni ɗan adam ne, na yadda mai laifi ne. Kuma kullum roƙon Allah muke yi, duk inda muka yi kure Allah ka yafe mana. Duk inda muka yi daidai Allah ka yi wannan ɗin. Duk inda muka yi ba daidai ba Allah ka dube mu. Ba farkon ba, ba tsakiyar ba, ƙarshen ake so ya kyau. To yanda iyayenmu suka yi ƙarshe mai kyau, mu ma haka muke so Allah ya sa mu yi ƙarshe mai kyau. Kuma gaskiya mu akan ta muke, kuma ba za mu taɓa bijire mata ba, bijahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama.